To jama'a, assalamu alaikum. Mune muku barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai don mu sanar da ku wata babban nasara da muka samu. Idan za ku iya tunawa, ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara ta 2025 mun fitar da sanarwa irin shirye-shiryen da muka yi na ganin cewa insha Allah wannan watan azumi da yake zuwa an yi komai lafiya an gama lafiya. Saboda haka, kamar yadda babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM, ya ba mu umarni, wato umarnin tabbatar da cewa mun ƙara faɗaɗa sintiri da kuma tabbatar da tsaro wato a ko'ina da ina na faɗin ƙasar nan. Wannan runduna ta 'yan sanda a jihar Kano ta samu babban nasara wadda ga ta kuna gani a wannan guri, musamman na yunƙurin magance shigowar 'yan ta'adda zuwa ɗaya jihar Kano da sauran aikata laifuka. A ranar 6 ga watan uku na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 2 na rana, akwai 'yan sanda da suke aiki a outpost na Jarkuka, wanda ya jagoranci wannan 'yan sanda shine SP Ahmed Abdullahi, wanda ya jagorance su aka kai ga nasarar kama waɗansu mutane huɗu. An kama su akan titin bypass na Hotoro da dai gidan Mancula, wanda kuma da aka same su dama an samu rahoton cewa za su tsallako jihar Kano daga garin Katsina domin su zo su sayi bindiga ƙirar AK-47, wanda kuma wannan niyya nasu da ƙudiri nasu ne kai ga Allah ya ba mu nasarar kama su. A cikinsu akwai mai suna Shukurani Salihu, ɗan kimanin shekaru 25, Rabiu Dahiru, shekara 35, Yawu Idris, shekara 30, dukansu 'yan jihar Katsina, da kuma wanda yake a nan jihar Kano aka haɗa baki da shi mai suna Muktar Sani da ke unguwar Hotoro a nan jihar Kano. Duka kuma ga su an kama su a hannu. An same su da akwai bindigogi a hannunsu, ga su nan guda uku da aka kama su da shi. Akwai harsashai kala-kala, ga su nan guda 12. Akwai wato wannan cartridge, ga shi nan guda huɗu. Akwai adda guda ɗaya, wuƙaƙe guda huɗu, da kuma boris ga su nan irin wanda ake sawa a wasu daga cikin wannan bindigogi nasu guda 24. Wancan kuɗin da kuke gani shi suka niyyar amfani da shi domin su sayi bindiga a jihar Kano AK-47, naira 1,028,800. Yanzu haka wayannan gaba ɗayansu suna nan ofishin 'yan sanda da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, sashen binciken manyan laifuka, wanda kuma da zarar an kammala binciken, duk binciken da nake cewa da zarar an kammala, za a dangana ga haccan garuruwansu da jihar Katsina domin tattaro bayanan duk abubuwan da suka aikata domin a gurfanar da su a gaban kotu. Wannan nasarori da muka samu ya biyo bayan addu'o'i da al'ummar jihar Kano suke na zaman lafiya da kuma haɗin kai da ake bawa rundunar sanda. Ko shakka babu, za mu ci gaba da zage dantse don ganin cewa an ci gaba da tabbatar da tsaro. Wani abu mun san ba wani wayen mu ba ne, ba wai iyawar mu ba ne. Al'ummar jihar Kano sun kasance suna addu'o'i na zaman lafiya, sannan kuma suna taimakawa tsaro. Saboda haka muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, don wannan ba ƙaramin nasara aka samu ba. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a nan sanda a nan jihar Kano. A sha ruwa lafiya.